Mu faɗa da 'yan ta'addan nan, mun hito baki ɗaya da ƙarfinmu da iya abin da muke iya yi, muka yi ta fafatawa. To tunda Allah ya sa sun ji wuta kuma suna neman sulhun nan, to shirye muke. Kuma sulhun da za mu yi, mu sulhu za mu yi na ainihin gaskiya, ba na ƙarya ba. Za mu tallafa ma wanda aka cutas, shi ma wanda ya ce ya anshi sulhun za ya zo, shi ma mu tallafa mashi domin ya koma ya ci gaba da abin da yake. Kuma kamar ƙananan hukumomin da aka yi sulhun nan, inda mutanen suka buƙaci makarantu, gyaran asibitoci da dam-dam, ina nan na sa kwamiti su binciko mun wa'annan makarantun, mu ɗibi wa'anda muke iya fara yi. Abubuwan nan da ke zo mana a jihar Katsina ba wai daga sama kamar yadda na faɗa suke zuwa ba. Tun da muka hau gwamnati muke kaiwa mu kawo, mu je nan, mu je wannan ƙasar, mu yi magana da wannan, mu yi magana da wannan. To ga alheran sun fara sauko mana. Tun bara da kuma yanzu. Mutane ba su da kunne, suna da idanu. Abubuwan nan da ake faɗa ba da gangan ba ne. In ka je Jibiya za ka ga gidajen da ake gina. An kusa gama su, mun kusa launching ɗinsu. Mu muke rasa muhallan, muke rasa abincinmu, muke kasa zuwa gonakinmu. Muke cikin wannan bala'i. Kuma in ya zo bai bambancewa. Ba ruwan shi da Bafulatani ne, ba ruwan shi da Bahaushe, ba ruwan shi da jam'iyyar siyasa, ba ruwan shi da saraki, ba ruwan shi da talaka. Kowa rutsawa yake haɗe ya tafi da shi. So, duk abin da za mu yi a ƙasar nan ba za mu iya yin shi ba sai mun samu zaman lafiya. In mun samu zaman lafiya sai mu zo mu ci gaba da rayuwa da abin da Allah ya yi mun yarda da shi. Ba mu jihar Katsina ba mu son mu zama cima zanne, a ce sai dai a ba mu. Mu in sun ba mu kuɗin, mu ma saka namu muke gwargwadon abin da suka ba mu. A gaya muku a UNDP da suka kawo kuɗin su, mu ma mun sa wajen biliyan 2.5. Yanzu su ma nan da suka kawo kuɗin su, mu ma za mu sa namu domin mu samu zaman lafiya a jihar. Amma ban yarda da tsarin da cewa za mu zama mabarata ba, inda Allah bai maida mu mabaratan ba. Bakin gwargwado ina gaya muku jihar Katsina na da kuɗi. Wannan shiri kashi na biyu wanda a ƙasashen Turai da IOM and CDD da Mexico suka kawo mana a jihar Katsina. Wannan abun ba ya zo haka nan daga sama ba ne. A bisa ga ƙoƙarin da muka yi ta yi, muka yi ta neman agajinsu da taimakonsu ta yadda za su kawo mu ɗauki domin mu gina wannan jiha tamu. Kuma yau cikin ikon Allah sun kawo mana wannan ɗauki, wanda suka kawo mana kuɗi da za su kai wajen biliyan 8 da wani abu in ka canza su zuwa naira, domin kawo zaman lafiya a wuraren da suka daɗe babu zaman lafiya, koya ma mutane shugabanci da kuma yin ƙoƙari a horar da su a sana'o'i kuma a ba su tallafin da za su yi sana'a. Cikin ikon Allah, dama irin wannan shirin muna yin shi da hukumar UNDP, wanda jihar Katsina ta sa wajen biliyan 2.5 a cikin shirin domin mu gina gidaje ga waɗanda aka kora suka rasa gidajensu ko suka rasa muhallinsu. Da kuma wuraren da aka yi sulhun nan, gwamnati na nan ta shirya ta sa kuɗi masu dama na ganin cewa da wanda aka tozartas an tallafa mashi, shi ma wanda ya ce ya yarda ya sulhun, shi ma ya zo a tallafa mashi domin a samu zaman lafiya ingantacce a jihar Katsina. Insha Allah za mu fara wannan abun a Jibiya domin ya zama izina kuma ya zama misali ga sauran ƙananan hukumomin da za su shiga sulhun, cewa mu duk abin da muka ce za mu yi a jihar Katsina za mu yi shi gaba ɗaya ne. Lokacin da muka zo muka ce za mu yi faɗa da 'yan ta'addan nan, mun hito baki ɗaya da ƙarfinmu da iya abin da muke iya yi, muka yi ta fafatawa. To tunda Allah ya sa sun ji wuta kuma suna neman sulhun nan, to shirye muke. Kuma sulhun da za mu yi, mu sulhu za mu yi na ainihin gaskiya, ba na ƙarya ba. Za mu tallafa ma wanda aka cutas, shi ma wanda ya ce ya anshi sulhun za ya zo, shi ma mu tallafa mashi domin ya koma ya ci gaba da abin da yake.
Kuma kamar ƙananan hukumomin da aka yi sulhun nan, inda mutanen suka buƙaci makarantu, gyaran asibitoci da dam-dam, ina nan na sa kwamiti su binciko mun wa'annan makarantun, mu ɗibi wa'anda muke iya fara yi da makarantun da asibitocin domin a samu cikakken zaman lafiya. Jama'a, abubuwan nan da ke zo mana a jihar Katsina ba wai daga sama kamar yadda na faɗa suke zuwa ba. Tun da muka hau gwamnati muke kaiwa mu kawo, mu je nan, mu je wannan ƙasar, mu yi magana da wani, mu yi magana da wannan. To ga alheran sun fara sauko mana. Tun bara da kuma yanzu. Mutane ba su da kunne, suna da idanu. Abubuwan nan da ake faɗa ba da gangan ba ne. In ka je Jibiya za ka ga gidajen da ake gina. An kusa gama su, mun kusa launching ɗinsu. Muna roƙon jama'a ba da haɗin kai. Zaman lafiyar nan dukanmu ne. Ba ka da buƙatar ka ce akwai wani daban. Duk kuma abin da za mu yi, muna yin shi ne domin al'ummarmu. Domin mun samu zaman lafiya muke da kwanciyar hankali. Ai ba ruwan ambassador, ba ruwan IMO, ba ruwan Mexico, ba ruwan CDD. Mu mutanen Katsina mu ake kashewa. Mu mutanen Katsina mu muke rasa mahallan, mu muke rasa abincinmu, muke gaza zuwa gonakinmu. Muke cikin wannan bala'i. Kuma in ya zo bai bambancewa. Ba ruwan shi da Bafulatani, ba ruwan shi da Bahaushe, ba ruwan shi da jam'iyyar siyasa, ba ruwan shi da saraki, ba ruwan shi da talaka. Kowa rantsawa yake haɗa ya tafi da shi. So, duk abin da za mu yi a ƙasar nan ba za mu iya yin shi ba sai mun samu zaman lafiya. In mun samu zaman lafiya sai mu zo mu ci gaba da rayuwa da abin da Allah ya yi mun yarda da shi. Don haka muna neman haɗin kan al'umma. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da al'umma suka anshi wannan a kira, kuma al'umma suke ba da haɗin kai. Kuma still yanzu ana neman haɗin kai saboda wannan shirin zaman lafiya ko hana faruwar ma rashin zaman lafiya a bai yiwuwa daga Katsina, bai yiwuwa daga local government headquarter, sai wanda abin ya shafa. Don haka mu zama 'yan uwan juna, mu zama masu kula da rayuwar junanmu, mu zama kuma mutanen da ke kula da al'amuran da suka shafi al'ummarmu. A wannan nake maku fatan Allah ya maida ku gidajen ku lafiya. Allah ya sa mu ci moriyar wannan shiri. Kuma kamar yadda na faɗa, mu jihar Katsina ba mu son mu zama cima zanne, a ce sai dai a ba mu. Mu in sun ba mu kuɗin, mu ma saka namu muke gwargwadon abin da suka ba mu. A gaya muku a UNDP da suka kawo kuɗin su, mu ma mun sa wajen biliyan 2.5. Yanzu su ma nan da suka kawo kuɗin su, mu ma za mu sa namu domin mu samu zaman lafiya. Amma ban yarda da tsarin da cewa za mu zama mabarata ba, inda Allah bai maida mu mabaratan ba. Bakin gwargwado ina gaya muku jihar Katsina na da kuɗi. Ayyukan da muke yi ba haka ne muke yin su ba. Duk aikin da muka bada kuɗi na cikin banki. Da ka gama mu baka. Don ka ji an ce an bada aikin biliyan sha kaza, biliyan 20, wallahi akwai su banki. Wai ka ce an ba gwamnatin jihar Katsina biliyan 100 da kaza, eh, da gaske ne akwai su suna banki, wasu kuma suna wurin aiki da ake yi. In ka ɗau biro da takarda ka yi ta lissafi mun baka aiki. Akwai wani da na ji yana cewa ana ta tara wai takardun kwangiloli a hito a yi mutane bayani, na ce a sha. Dan dai wannan ne ka faɗi. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu nasara.